Sai ga cewa ya zauna da Allah lafiya. Amma za ga a rayuwa muna rayuwa ne akan san zuciya. Muna rayuwa akan zuciya. Yanzu yau daga wani abin mamaki a wata unguwa locus a Zaria, ‘yan masallaci ɗaya, aƙida ɗaya, suna faɗa amma da zubar da jini. Har da zubar da jini akan masallaci. Masallacin da shi ne ya kamata ya fi ko ina aminci, amma ya zama wurin rigima. Idan a masallaci aka zo aka ce ba za a saka limami ba, to sai me? Sai ka haƙura. Idan an ce kana cikin limanci aka ce an cire ka, to ka haƙura mana. A hankali sai ka samu masallacin da za ka yi limanci. Yanzu masallacin Kwandila da Malam bin Usman ya koma nasa, ka ƙara jin an ce wani abu? Ai ba kyan masallaci ba ne kowa ya, a'a, me ake bayarwa a masallacin? Me ake bayarwa? Ba wani rigima a masallaci balle ya zo ana zubar da jini. Shi yasa da shaidanu na mutane da shaidanu na aljanu ba za su taɓa wani musulmi su zauna lafiya ba. Shi yasa za ka ko ina rigima. Ko ina fa, in ka zo cikin Ahlus sunnar rigima, in ka je cikin yan bid'a ba rigima. Allah ba haka ba? Yanzu ga wani ya naɗa kansa ya ce shine shugaban ɗariƙa kaza yanzu, kuma ya san bai cancanta ba. Rubutu ma da wasali baya karantuwa a wajensa, amma ya ce shine shugaban ɗariƙa kaza. Rana tsaka kawai don a samu saɓani a cikin mutane. Wani abin da yawa 'yan siyasa ne suke haɗawa. Yanzu in ka kalli izalar Jos da izalar Kaduna, dukan suna kiransu ahli sunna. Ɗayan suna kiransu ahli sunna, amma abin wayoyoyo kaga wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ba za su bari a haɗa kai ba, saboda in al'umman musulmi suka haɗa kai, to duk abin da suke buƙata sai an yi shi. Lokacin da musulman Kano suka haɗu da Ƙadiriya da Tijjaniya da Izala suka ce sai an yi shari'a a Kano, dan Allah ba a shari'a ba? An yi shari'a. Lokacin da wancan wanda yake zagin sabon ya taso, da aka haɗu aka ce ba a yadda ba, sai an titsiye shi, sai an tattauna da shi, sai an ƙure shi. Da Allah an ƙure shi ko ba ƙure shi ba? Yana ina yanzu? To amma ba za a baku ba, sai a ware wannan, a ware wannan, a ware wannan. Da haka su kuma in siyasa sai su ci gaba da ɗebe kuɗaɗen ku suna kashe su, ko kuma an baku da rigima. Addinin musulunci ya hana ka zagi ɗan uwanka, ya hana ma ɗan uwanka yana da laifi ka fito ka faɗa. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa wani musulmi ɗan uwansa asiri, kai kuma Allah zai rufa ma asiri a duniya da lahira. Amma sai ga an kafa speaker, ai wani ya ci kuɗi kaza, masallaci kaza, an yi lancin ya fa ƙirga, guri kaza an yi kaza ya fi kaza, kowa yana tuhumar kowa da cin kuɗi. Wannan har ya bayar da alfahari da sana'a, wannan ya fito ya ce yana noma, wannan ya ce yana kasuwanci, wannan ya ce yana da kaza. Isa dan Sakwata dai ya musa raddi, ya ce to wani ya ce yana da gona, wani yana ce kaza, to ya almajiran ku a rame. Ayin gaske ne da kuɗin, duk sai ku ba almajiran ku a ringa ganin su suna abin nan da sauransu. To na kar ka yarda rigima ta shiga tsakaninka da wani musulmi ko wata ƙungiya. Ba ruwanka. In masallaci ne aka ce ka daina limanci, ka yi shekara 5, shekara 10 kana yi, salamun alaikum, ku je ku ci gaba. Ba wani rigima a ciki. In kuma ba ka son wata ran a kore ka, to yi ƙoƙari ka gina masallacinka, yi ƙoƙari ka gina makaranta taka. Duk lokacin da ka gina masallacinka, ka gina makarantarka, wani ɗan kwamiti ne zai kore ka? Ba wanda sai zai kore ka, sai kori ɗan kwamitin gaba ɗayansu. Wannan yana ma shine dole in za ka yi da'awa sai kana neman kuɗi. Ba a yin da'awa sai da dawa. In ka shiga da'awa babu dawa, za ka shiga dawa. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله العقاب.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina kafaru, lallai waɗanda suka kafirta, lan tuguniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, da dukiyarsu da ƴaƴansu ba za su taɓa amfana musu wani abu a wajen Allah. Menene zai amfana musu? Shine imani da aiki na gari. Amma dukiya da ƴaƴa ba ta amfana musu komai. Wa ulaika hum waqudun nar, waɗannan su ne makamashin wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin cewa lalle kafirai su ne makamashin wuta. Yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'diratuhum wala walahum al-la'natu wa lahum su'ud dar. Ranar da azzalimai, ma'ana kafirai kenan, uzurin da za su ba wa Allah ba zai amfane su ba. La'antar Allah ta tabbata a gare su ko mummunan gida zuwa gare shi. Malam ya ce walaysa ma utuhu fid dunya min al-amwali wal auladi binafi'in lahum 'inda Allah. Abinda Allah ya ba su a duniya da lahira, abin da Allah ya ba su a duniya na dukiya da 'ya'ya ba zai amfane su a gurin Allah ba. Wala bi munjihim min azabihi wa alimi iqabi. Sannan dukiyar da 'ya'ya ba za su taɓa tseratar da su daga raɗaɗin azabar Allah ba. Wannan duk ba zai yi ba. Kamar yadda Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Kaga Allah ya ce kada dukiyarsu da 'ya'yansu ma su burge ka a rayuwar duniya, da ita Allah zai musu azaba a gidan duniya. A gidan duniya ma da dukiyar Allah zai musu azaba. Sannan kuma rayukansu za su fita suna kafirai. Duk wanda ko ya mutu yana kafiri, ina za shi ne wutar jahannama. Shi yasa nan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ulaika hum waqudun nar, waɗannan kafiran su ne makamashin wuta. Muna gane ha? Wani gurin ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Kada jujjuyawar da kafirai suke yi a gidan duniya ya ruɗe ka, ka gansu da gida, ka gansu da mota, ka gansu da kaza, kada wannan ya dame ka. Mata'un qalilun, dan jin daɗi ne kankane, thumma ma'awahum jahannam, sannan makomarsu ita ce wutar jahannama, wa bi'sal mihad, wato shimfiɗa tamu ne in ta zama ita ce wutar jahannama. Ma'ana abin da Allah ke so yana mana, in dai babu imani, babu aiki na gari, dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba. Muna gane daidai su kuma kafirai abin da suke gani shine duk abin da aka ba su a wannan duniyar, to sun je lahira ba za su samu. Shi sa da aka samu saɓani tsakanin wani kafiri da musulmi na bin sa bashi, yayye ya bashi ya hana shi, ya ce zai bashi da Allah, ya ce an naje lahiran ma yadda ka ganna a duniyar na haka za a ganna a lahira. Muna gane ha? Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Kaga yana ganin za a bashi abin da duniya. Shi sa wani gurin ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Duke ko ƴaƴanku ba su ne za su kusar da mu zuwa gare mu. Illa man amana wa amila saliha, sai dai wanda ya imani ya aiki na gari. To wannan shine zai amfani mutum. Amma dukiya da ƴaƴa ba abin da za su amfana ma a ranar alkiyama. Sannan ita wannan wutar dama makamashinta su ne mai mutane da aljanu. Mutanen su ne kafirai. Ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran, sai ce waquduha an-nasu wal hijara. Makamashin shine mutane da duwatsu. Me zai hana ka a matsayinka na ɗan adam ba za ka shiga wannan wutar ba? Abu ɗaya ne, shine imani da aiki na gari. In kai imani da aiki na gari, wannan aljanna zaka. Amma in ka je gurin Allah ba imani, to wutar jahannama zaka. Allah ya tsare mu. Allah ce ka da'a bi ali fir'aun, kamar halin mutanen fir'auna, kamar sha'anin mutanen fir'auna, walladina min qablihim, da waɗanda suka zo kafin mutanen fir'auna. To me suka yi? Sai Allah ce kadzabu bi ayatin, sun ƙaryata ayoyinmu, sun ƙin aiki da ayoyin Allah. To wannan laifi na ƙin yin wato aiki da ayoyin Allah, fa akhadhakumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da zunubansu. Me wannan yake yana cewa duk aya, duk hadisin da baka aiki da su, to ba abin da zai ja ma sai kamun Allah ya kama ka da zunubanka. Kuma mun kalli Qur'ani, mu kalli cikin suratul A'raf, mu kalli cikin suratul Shu'ara, mu kalli cikin suratul Hud, mu kalli waɗansu surori, mu ga duk wata al'umma da ta saba ma Allah, ta ƙaryata ayoyin Allah, ƙarshe abin da Allah madauki sarki mata shine ya sa ta autar im alf sanatin illa 50 ama fa akadahum at-tufan wa hum zalimun.
Ya je shekara 950 yana musu wa'azi, sai suka karyata duk abin da ya zo da shi. Nan take Allah ya sa ruwan tufa ya kama su. Alhali suna cikin zalunci. Amma Allah ya ce fa anjaynahu ashabas safina wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Sai muka tseratar da annabi Nuhu da waɗanda suke cikin wannan jirgi nasa. Kaga su an tseratar da su. Amma daga cikin waɗanda ba tseratar ba har da ɗan gidan annabi Nuhu. Na gane imani ne yake aiki. Annabi Nuhu lokacin da zai shiga jirgin tafiya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Dan ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Zai buya a bayan wancan dutsen. Annabi Nuhu ya ce la asimu al-yawma min amri llahi illa man rahim. Ba wanda zai samu garkuwa daga al'amarin Allah sai wanda Allah ya warhama. Kaga can ƙarshe sai ya ce wahala bainahum al-mawju fakana min al-mughraqina. Wannan dan sai da ya zama cikin wanda aka darkake. Kaga yadda aka da mutanen annabi Nuhu, haka mutanen Annabi Ibrahim, haka Allah ya jarkake su ya halakar da su. Daga nan Allah ya ba mu labarin mutanen annabi Shu'aib. Wa ila Madyana akahum Shu'aiba faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilaha faqala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Fakadzabuhu fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Suma an halakar da su. Kana zuwa zai ce ma wa'adan wa thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lakum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa kanu mustabsirin. Sai wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Sai ce fa kullan akhazna bi dhanbi. Dukkan wannan al'umma kowanne sai da muka riƙe shi da kamus da zanubinsa. Fa kullan akhazna bi dhanbi. Nan kuma ya ce fa akhazahumullahu bi dhunubihim. Kaga ko dukan sai Allah ya kama su da me ya musu jam'i, ya ce kama su da zuban su. Can kuma bayan ya ba da kissa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai ya ce fa kullan akhazna bi dhanbi. Kai kuma ba za ka zama kaza ba, wannan yana hannun Allah, baya hannunka, baya hannuna. Abin da ya kamata shine mu yadda da kaddara. Dama Allah da yi mu ya raba mu a ilimi ba za mu zama ɗaya ba, a dukiya ba za mu tsaye ɗaya ɗaya ba, a rayuwa komai na rayuwa ba za mu zama ɗaya ba, kamar yadda halittunmu ma ba iri ɗaya ba ne. To kowa sai ya haƙuri da iya abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Amma me na rigima, me na damuwa? Kar mu yadda mu shiga rigimin ƙungiyoyin addini ko ɗariƙoƙin addini. Yau idan na zo na ce ba na izalar Jos, na ce ba na izalar Kaduna, ni kawai zan bi tafarkin sunna, zan iya shiga aljanna ko ba zan shiga ba? To me na rigima? Ba wani rigima a ciki. Muna gane? Idan mutum yana Ƙadiriya ko yana Tijjaniya, baya yin abin da yake shirka ne, baya abin da zai fitar da shi daga addini, zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba? Zai shiga mana. Abin da ake so shine addini a yi shi Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Me ne rigima a ciki? Ba wani damuwa a ciki. In an ce ba za ka yi limanci ba, zama mamu. Shi Allah zuciya yake kalla ya karɓa yake. Wa ya gaya ma cewa sallar liman ake fara karɓa kafin ta mamu? Wani limamin zai salla a bashi 1 over 10 ko 2 over 10 ko 3 over 10 ko 4 over 10 ko 5 ko 6 ko 7. Wani mamun zai salla a bashi 10 over 10 ko 9 over 10 ko wani abu makamancin wannan. Sai dai ka nemi yardar Allah, ka yi dan Allah. In kai wannan sai Allah madaukin sarki ya taimake ka. Bayan Allah ya ce fa akhazakumullahu bi dhunubihim, Allah ya kama su da zunubansu, wallahu shadidul iqab. Allah shadidul iqab mai tsananin ukuba ne, Allah ta'ala ya tsare mu. Ina jin yau shine ƙarshen tafsirin a yau. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tambaya ce mun zo gobe sai mu fara da ita insha Allah.